Masu zaman jiran kotu.
Yau ƙaryar ku ta ƙare.
Kauran Gwandu ne gwamna, mun kure masu jayayya. Yau kotu ta yi aikinta na gaskiya cikin doka.
Masu zaman jiran kotu.
Yau ƙaryar ku ta ƙare.
Kauran Gwandu ne gwamna.
Mun kure masu jayayya.
Yau kotu ta yi.
A yau al'ummar jihar Kebbi sun yi cincirindo zuwa hilin jirgin ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto don tarbon mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, a ƙoƙarin da yake ma al'ummar jihar Kebbi na nuna mai murnat ba da tabbacin zama gwamnan jihar Kebbi da kotun ƙoli ta yi a ranar Juma'a da ta gabata. Wannan dai cincirindon ya samu halartar manyan 'yan siyasa, shugabanni, yara mata da maza don ganin sun samu shiga cikin wannan tarbon. An tarbe shi ne wannan hilin jirgin, inda muka samu tattaunawa tare da mutane daban-daban, 'yan siyasa, shugabannin al'umma da na ƙungiyoyi, inda muka samu zantawa da Ali Muhammad Guruza, wanda ƙane ne ga mai girma gwamna, ya tabbatar mana da irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shi ya bashi cincirin don waɗannan al'umman don su zo su tarbe shi. Ƙarshen rahoton kenan.
A'udhu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Muna Allah godiya da muka gani, kuma jama'a zaɓen su ne an ka ba su da izinin Allah. Tun an ka ba jama'a zaɓen su, gashi yanda kowa ya gani yanda aka zo tarbon gwamnati. Tun ran da an kawo siyasa Kebbi ba a taɓa taro irin wannan ba. Muna so mu yi hannun dama mu wa Allah godiya, mu yi kira ga 'yan adawa su tuwa aita guda, kada mutum hijaya da abin da Allah ya yi. Tun daga takara, wurin samun ticket, har zaɓen ƙaura, har inconclusive, mutum ya ga abin da ya gani. Ya kamata duk abin da mutum ya gani wanda Allah ya yi, to ya bar mu Allah ya to a yi ta guda.
Gaskiya ba.
To, menene?
Alhamdulillah, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shugaba ne na jama'a. Dare da rana muna tare da shi, dare da rana Dr. Nasiru Idris Kauran muna tare da jama'a, kuma dare da rana babu magana da take illa ta jama'a. Jihar mu Kebbi, birnin Kebbi, jihar mu Kebbi, birnin Kebbi, matasa. Wannan damar da Allah ya bashi, tun wata 7 mutane sun gani, shekara 4 wayan ga da wa'in masu zuwa, ina tabbata maka da izinin Allah birnin Kebbi sai ta kusa kai Abuja. Allah shi ba mu nasara, Allah shi ba mu nasara, Allah ya taimake mu.
To, menene fatanka ga mutanen da suka taru yau?
Fatan mu ga jama'a wanda duk ya zo nan, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Ubangiji Allah shi kama mana su. Allah ka taimake shi, Allah ka taimake mu da ata da shi, ka ba mu ikon gaya mai gaskiya, Allah ka ba shi ikon doka wannan abin. Ubangiji Allah ka sa a ci gara da an kai, Allah ka sa a ci gara da an kai. Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri gare mu, ya zama alheri gare shi, ya zama alheri ga jama'a jihar Kebbi. Allah shi taimake mu.
Amin, Allah ya amsa. Allah.
Amin.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, da nuna wannan rana da muka zo ta gwarzonmu, a amininmu, abin alfaharinmu, da girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wannan jihar Kebbi, bisa ga nasarar da aka samu a kotun koli bisa ga zaɓen da aka yi na 2023. Babu shakka wannan rana ta godiya ga Ubangiji Subhanahu wataala, rana ta kuma ta godiya ga jama'a.